Sayyidi Alhaji Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ubangidanmu kenan. Ubangidan fita kunya. Shugaba mafifici, adali, fasihi, karimi, mukarrami, arifin billahi, Sayyidi Alhaji Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ubangidanmu kenan. Wallahi komai kake so zaka samu in ka bi manzon Allah. Annabi shine sahibul maqamal mahmudi, badar tamami, fatahullahi, sirrullahi, siradullahi, hujjatullahi, badar tamami, fasihul lisani, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A so manzon Allah kawai a huta. Wallahi annabi shine hanyar mafita, shine hanyar tsira, shi kadai Allah ya bamu a matsayin mafita da nutsuwa a rayuwarmu. Shine wanda Allah ya kawo shi don mu samu nutsuwa, mu samu farin ciki. Wallahi annabi shine hanya ɗoɗar. Duk wanda ya kauce wa manzon Allah to ya kauce wa Allah. Ba wani abu mai sauƙi irin ka so manzon Allah. Sallar da muke ba ma yi daidai, azumin ba ma yi daidai, zakkar ba ma yi daidai, fakewa muka yi da manzon Allah, kuma mun san Allah zai mana. Ba abin da zaka je ka ce ai maka dan annabi ba ai maka, babu shi. Allah bai ga wannan ba. Kullun cewa yake annabi nawa ne. Shi yace wa ma arsalnaka illa rahmatul lil alamin. Allah ya aiko manzon Allah dan ya zama rahama gare mu, saboda shine rahama kawai. Idan aka ce manzon Allah kawai kurum ake sha'anin manzon Allah. Wallahi annabi shine mafita, shine abin da ya mana saura, shine mafakar mu, shine madafar mu, shine gurin fakewar mu. Annabi Muhammadu ba wani tamkar manzon Allah ba, kuma za a yi ba. An gama kawai. An gama. Assalatu wassalamu alaika ya cikakken sarki, shugaban shugabanni, shugaba mai Allah. Assalatu wassalamu alaika ya mai gida a shabbaki, shugaba mai takubban yaƙi, ubangidan mala'ika Jibrilu, mai Abubakar, mai Umar, mai Usman, mai Aliyu, kakan Hassan da Usaini, abban Fadima Zahra'u, shugaba mai isa mai buwaya Muhammadu Rasulullahi. Ka isa ka kasaita, kayi maganin arna, kayi maganin fajirai, sallallahu alaihi wasallama. Auren mace sama da ɗaya Allah ne ya shar'anta shi saboda musulunci. Shi asalin aikin ma da aka ce maza su yi na auren, cewa aka fara da biyu ko uku ko huɗu shine auren. Shi auren mace ɗaya ya zo a cikin lalura ne, idan ka san sai in ka gaza sannan aka ce kai ɗaya. Masna wasla sawar riba, da haka Allah ya fara umarnin. Sai da aka gindaya cewa idan ba za ka yi adalci ba. Kenan duk wani cikakken namiji jarumi to zai fara ne da biyun. Domin kuwa koyi ne da annabawa na Allah Maɗaukakin sarki, kuma umarni ne na Ubangiji Maɗaukakin sarki. Wato annabawan Allah, annabin Allah Annabi Ibrahim shine ya auri mata guda biyu. Annabi Dawud ya auri mata guda 1000. Annabi Suleiman ya auri mata guda 100. Allahu Akbar. Domin a nuna mana mu yi koyi kan cewar in ka yi cikakai namiji ne cikakke, za ka fito ka ƙara aure sunnan manzon Allah saboda neman yardar Allah. Domin duk namijin da yake auren mace sama da ɗaya, biyu, uku ko huɗu, to wannan namijin ya zama alkhairi a cikin al'umma. Annabi Sulaimanu, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mana, ya ce yau zan kusanci mataye na guda 100 ga baki ɗayansu, kuma kowace daga cikinsu sai ta samu juna biyu, ta haifi namiji sadauki wanda zai kare alfarmar addinin Allah. To sai mala'ika ya ce baka ce insha Allah ba, sai ya manta bai ce insha Allah ba. Sai ya kasance cewa dukkanin mata 100n nan babu wacce ta samu ciki ko ta haihu, sai guda ɗaya ta haifi rabin mutum. Sai annabi ya ce wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa, inda ya ce insha Allah, to da wannan insha Allahun ta zamo katanga, ma'ana ta zamo wata kamar makari na wannan buƙata tasa, da sai buƙatar shi ta biya. Amma sai ya manta bai ce insha Allah ba. To don haka shi auren mataye sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu cikakkiyar sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda mu duk wani koyi muna yin sa ne da manzon Allah domin samun lada da rabauta a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Sai dai kuma matan da suke da kishi suke ganin kamar an ce a musu kishi yayin an cuce su, an farraka su, an zalunce su. Shi fa kishi kala biyu ne.
Akwai kishi na gaskiya, akwai kishi na munafurci, na ƙarya kenan. Kishi na gaskiya shine wanda ka bauta wa Allah shi kaɗai, kar ka haɗa shi da abokin tarayya, saboda shi ne kaɗai cancanta a bauta masa, shi kaɗai ne ubangijin mu Allahu. Shi kuma kishin ƙarya shine kishin munata zato. Kana zaton cewar idan aka haɗa ka da wani, aka haɗa ku zama ko wani abu, ko aka ce ga wani ya zo yana irin abinka, ko zai zo ya tarayya da kai a irin matsayinka, to zai zalunce ka, wannan Allah baya so, ko kuma a'a, za a cutar da kai, wannan haramun ne. Shine kishi na ƙarya wanda Allah ya haramta, domin Allah ya haramta muzanta zato. Babban kishi shine ka yi kishi akan abin da manzon Allah ya yi, ma'ana ka yi zuciya ka ce duk abin da annabi ya nima zan yi, ko in mijina zai aikata alkhairi ne bara in bashi goyon baya ya aiki domin ya samu rabota da gidan aljanna. Domin idan ƙarin aure abu ne mara kyau, Allah ba zai umarce mu da mu yi ba, ko ba zai umarci mazajen mu su yi ba, ko ba zai sa annabawan Allah su yi ba.